Jama'a, Jamhuriyar Musulunci fa ta canja musu missile a yanzu yanzu ne cikin daren nan. Wannan abubuwan da kuke gani ba wai irin wanda ta yi amfani da shi ɗazu bane ko kuma ƙasa da awa ɗaya da suka wuce. Wannan ta canza su, ba abin da ake gani kawai sai dai fitar su. Ga su nan yadda kuka ga fitar walƙiya haka yake, kuma za ku gan su wani blue ko kuma in ce gashi nan hasken wani kore ne ko blue ne dai, gashi nan an rasa wani irin makami ne, kuma tafiya yake yi masifaffiyar tafiya. A yanzu haka babban birnin Tel Aviv da sauran garuruwa dai ana da sauran garuruwan mamaya suna nan fa suna iban kaya, wanda ana tunanin cewa in dai za a kai gobe da safuwar haka fa, to abin da zai rage kaɗan ne, saboda hari ne ake yi ba ƙaƙƙautawa, kuma makaman bala'in gudu ne da su, kuma sannan suna sauka daidai inda ake so su sauka, sannan babu wani abin da yake kare su. Bayan ƙasar mamaya fa akwai har yanzu ƙasashen Larabawa waɗanda suke ibar rabansu a cikin daren nan a yanzu haka, saboda a yanzu haka manya-manyan hare-hare ake kaiwa bangarori da dama, waɗanda a yanzu haka akwai wasu guraren da suke kaiwa Iran ɗin hari, wanda ita ma tana amfani da wa'annan makaman da ta fito da su a yanzu nan take fatattakar su. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya ba mu nasara akan hare-haren da suka tsokano mu. Allah ya ba mu nasara. To alhamdulillah jama'a, duk da ƙasar mamaya ta ƙasar Jamhuriyar Musulunci tana kai manya-manyan hare-hare a Tel Aviv da kuma bangarori da dama na Middle East, kuma tana samun nasara, to fa su ma suna iya bakin ƙoƙarin su domin su ga sun samu nasara a Jamhuriyar Musulunci a yanzu cikin daren nan. Jama'a, wannan hasken da kuke gani kamar walƙiya makaman missile ne wanda yake fitowa ta gabar da ta yamma, ta ko ta ina, wanda ake harbo shi daga cikin ruwa, wato jiragen su na ruwa, da wanda ake harbo shi daga manya-manyan ƙasashen Larabawa munafukai wanda aka haɗa kai da su, da kuma wanda ƙasar mamaya take harbowa da kuma wanda ƙasar America take harbowa, wanda ga baki ɗayan suna nufan dukkan manya-manyan birane na jamhuriyar na ƙasar Iran, musamman ma Tehran kenan, inda kuna kallo yanda abubuwan kariya, wato air defense na kariya wannan Jamhuriyar Musulunci, wanda yake yanda yake kakkabar da wa'annan makaman. Wato kuna kallo yanda kuka san mi gashi nan kaman walƙiyan nan, to abubuwan kariya ne na Iran na zamani wanda ta fito da shi kafin ma ya zo babu ƙara, sai dai kawai a ji ƙaran fashewan haɗuwan makami da makami kenan, haɗuwan missile ɗinsu da kuma shi abubuwan kariya na Jamhuriyar Musulunci yanda yake karewa. Gashi nan dai a yanzu haka cikin daren nan abin da yake faruwa kenan. Duk da Jamhuriyar Musulunci tana kai hare-haren kuma tana cin nasara, su ma fa ba su bari ba, suna kawowa ta ko ta ina. Ba wai maganar missile 100 ake ko 200 ko 300 ba, ana maganar sama da 400 a lokaci ɗaya. Amma cikin ikon Allah Jamhuriyar Musulunci tana kakkaɓewa da air defense ɗinta, wato Iron Dome ɗinta na zamani gashi nan, wanda komin ƙarfin makami kare shi yake, bata ma bar jirgi wato F-35 ba, shi ma kanshi inda ya riga ya shigo kadarwa yake ta yi. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita. Kun ga har-haren da irin nasarorin da ake so a ɓoye wa duniya. A yanzu haka Tel Aviv fa ruwan bama-bamai ake mata, babu masaka tsinke fa. To wannan hare-haren da irin wannan garaɓasa da nasarar da Jamhuriyar Musulunci take samu akan ƙasar mamaya fa shine ake ɓoye muku, suka cika Western media da labaran ƙarya. A yanzu ba abin da suka iya in bin da ƙirƙirar labaran ƙarya, saboda babu nasarar, ba su yi nasarar ba. Ƙasashe ne sama da 25, 27 na Middle East ɗin nan gabaki ɗaya kan ƙasar nan ƙwaya ɗaya, amma gabaki ɗaya ta ishe su, kuma kowanne ta raba kasanta, kuma kasanta yana cin nasara a kai fa. To fa irin wannan nasarar ce ake ɓoye muku fa. Kuna ganin yanda ƙasa da minti 30 ƙasar Iran ta canja makamanta, gashi nan suna shiga cikin Tel Aviv yanda kuka san ruwan sama, yadda kuka san ruwan sama fa. Kuna gani yanzu mutane sun rasa inda za su sa kansu, mutuwa ake yi fa. Ba a magana mutum 1000, 2000 fa, mutuwa ake yi fa. Wannan ramin kasan da suka je suka shiga suka taru fa, lebur ɗin shi ake yi, kifar da shi ake yi, ba a ma iya zakulo mutane fa. To fa kun ga irin matsalar da suke ciki, amma sun zo sun kirkiro labaran ƙarya, sun cika Western media, sun cika duniya, sun cika jaridun yaɗa labaran su fa. Wannan abin shi ake ɓoye muku fa. Ba maganar wai sauke benaye ake yi ba. Wannan ramin kasan da suka je suka ɓuye suka wannan ɗin fa, yanzu makaman da aka canja sama da ƙasa da minti 30 fa barar da su take yi. Idan ya je ga baki ɗaya rufe su suke yi, ba magana fita, ba ma magana zaro su ake yi ba, an riga an tafi da su kenan fa. Wannan su ne nasarorin da ake samu a yanzu yanzu na cikin daren nan fa. Amma an shigo da wasan media, sun rasa yanda za su yi, sun rasa yadda za su yi, ta raba musu aiki ko ina iban gashi suke yi. Amma an zo an tsaya da cewa an kai sai Ayatollah kuma yi, an kase waye, an kase waye, su kuma harin suke kaiwa tana kakkaɓewa, ta kakkaɓe ita kuma ta kawo nata ya samu shiga. Jama'a, ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗauka musu. To alhamdulillah jama'a, wannan hotuna da kuke gani sai ta Ayatollah Ali Khamenei ne, wato jagoran juya halin musulunci, a shi a masaukinsa a zaune da shi da iyalansa, inda yake ma hankalinsa a kwance, bai ma san abin da yake faruwa ba game da shi. A inda aka zo aka cika muku Western media da cewa an kashe shi wasu ko ta ina ga baki ɗaya Western media.
Wato a jaridun yaɗa labarai na Turai da kuma munafukan jaridu, wanda ko ina ɗaukawa ake ana cewa wai yayi shahada daidai lokacin da ƙasar Isra'ila ta kai hari a ɗazu-ɗazun nan kenan, inda ba mutum ɗaya daga cikin jagororin sojojin musulunci suka fito suka jagororin Iran suka fito suka yi bayani ba akan cewa yana raye, yana raye, wanda har sun ba da tabbacin cewa ɗazu zai fito yi bayani, amma dai yanzu muna ganin cewa an dakatar da shi. Amma mutane an zo an cika ku da surutun cewa ya yi shahada, kowa kuma ya ɗauka yana ta cewa ba a biya, wasu ce ya inganta, wasu ce bai inganta ba. Wato gaba ɗaya ana so a ɗauke hankalinku a bisa irin manya-manyan hare-haren da kuma nasarar da Jamhuriyar Musulunci take samu a ƙasar mamaya. A yanzu Tel Aviv yadda take ci da wuta ta ko ta ina, ba masaka kirge, ba masaka tsinke, da inda suke asarar sojojinsu, ake ragargaza baret baret ɗinsu, inda Tel Aviv a yanzu ko ina bambama take yi. Suna so su ɗauke hankalinku a wannan fannin, a kawo muku wannan fannin. Ƙasashen Larabawa da suka bada haɗin kai wajen taimakawa arna, kafirai, makiya Allah, makiya addinin Allah, wanda suka bada haɗin kai da su ake ƙoƙarin haɗawa, wanda su ma Jamhuriyar Musulunci ta samu nasara a kansu, take bambama matatan man su, take bambama filayen jiragen saman su, take bambama duk wani abin da suke gadara da shi, suke garkuwa da shi, take bambama su, take samun nasara a kansu. Duk ana so a ɗauke hankalinku akan wannan, ana so a ɗauke hankalinku akan wannan da irin nasarar take samu, da irin rubdugu da suka yi mata tana samun nasara a kansu. Yanzu ba maganar jiragen ruwan da suka zo suka tara ake yi ba, nan ma ana ta samun nasara, ana ta notar da jirage. A'a, an zo an ɗauke hankalinku da Sayyid Ayatollah Ali Khamenei ya yi shahada. To wai dan Allah, idan ya yi shahada, kuna tunanin akwai abin da zai ja baya ne? Yau idan aka ce ya yi shahada, kuna tunanin cewa akwai abin da zai ja baya ne? Babu wani abin da zai ja baya. Kuma ai shahadar nan fa a shirye ki, kar ku manta, ku je ku duba iya adadin shekarunsa, ya kusan haura kusan shekara 100 a duniya, wanda ko yau ko gobe ne. Kuma muna so mu gaya muku cewa Jamhuriyar Musulunci ba kamar sauran ƙasashen da suke goyon bayan Turawan nan bane fa. Wai dan an kashe jagaba ku yi tunanin cewa wai yaƙi ya ƙare. Bai ƙare ba, yanzu ma aka fara shi. Kuma ko ya rasu ko bai rasu ba, babu abin da zai canja. Yanda suka riga suka kafa Jamhuriyar Musulunci take tafiya a tsarin musulunci fa, ko da kumandodin da shugaban ƙasar da manya-manyan sojojin da shi ɗin aka ga bayan su a yanzu a cikin daren nan, ba fata nake yi ba, wallahi babu abin da zai canja kuma babu abin da zai ragu. Saboda haka babu wannan so ake a ɗauke muku hankali da irin nasarar da muke samu, da irin addu'o'inmu da suke aiki. Ana so a ɗauke hankalinku da wannan, a dame ku da cewa ya rasu bai rasu ba, ya rasu bai rasu ba. Ku daina irin wannan. Abin da ya kamace ku kawai ku yi addu'a. Mutuwa tana kan kowa, tana kan kowa, kuma barantana yana nan a cikin ƙoshin lafiya a raye. Kawai a ci gaba da addu'a. Wannan ƙasar da ita kaɗai ce yanzu a faɗin duniyar nan, dukkan ƙasashe, ita kaɗai ce wadda a yanzu babu wata ƙasa ta tsaya mata, babu China, babu Rasha, ita kaɗai take kare kanta kuma take samun nasara a kai, kuma ta sunan musulunci. Duk ƙasashen da muke ganin cewa na musulmai ne, wanda a gabansu aka dinga kashe 'ya'yansu Falasɗinawa, ake kashe matansu Falasɗinawa, ake kashe 'yan jariransu Falasɗinawa, wanda ba ra'iwar haka a cikin azumi gabaki ɗaya mu kawai dai muna azumi ne a cikin ɓacin rai. Yau Allah ya kawo mana wannan azumin, sun so su maimaita irin na bara. Allah ya kawo mana ƙarshe, ga su nan ana ragargazar su, ana fatattakar su, ba sa ma iya fitowa su faɗi ya adadin abin da aka kashe musu saboda suna ɓoyewa. Amma saboda su suna so su ci mu da farfaganda, sun fito sun kawo bidiyo ɗaya, wannan ya ɗaura, wannan ya ɗaura. Ku daina irin wannan abubuwan mana. Addu'a ya kamata ku yi. Allah ya ba mu nasara. Yanda suke so su kai ta ƙasa, idan sun kai ta ƙasa, kamar sun kai addinin musulunci ne ƙasa. Saboda a yanzu babu wata ƙasa wacce take nuna a taɓa musulmi ta nuna kishinta, wacce take kare addinin musuluncin sama da ita. Idan yau aka ce babu ita fa, abin kai ma ya shafe ka, ni ma ya shafe ni. Saboda haka addu'a ce ya kamace mu mu ci gaba da yi musu. Da Allah ku daina irin wannan abubuwan. Yana nan a zaune cikin ƙoshin lafiya, hankalinsa kwance. To alhamdulillah jama'a, kaya dai suna nan suna ta sauka a ƙasar mamaya. A yanzu yanzu magana nake muku, Tel Aviv babu masaka tsinke, duk da irin manya-manyan abubuwan kariya da suka kawo, amma fa a yanzu ta ko ta ina suna karɓan gashi, sun ma rasa yanda za su yi, sun rasa ma yanda za su yi. Tel Aviv ba wai ita kaɗai bace a yanzu haka, Haifa da su Galili da sauran manya-manyan biranen su kan ba a ma maganar su. Ba a magana cewa wai barukan sojojinsu da kuma guraren adana makamansu da dai wasu gurare masu mahimmai na ɓangaren tsaronsu, ba a maganar su. A yanzu haka bayan Jamhuriyar Musulunci ta lalata dukkan wata madakata da kuma wata maɓoya da kuma wani guraren da suke ganin cewa za su samu salama ta nan, a yanzu haka fa kaya sun fara sauka da dai irin wannan makaman da suka yi gwadi kwana 12. Har yanzu Jamhuriyar Musulunci bata fito da wani sabon makami wanda ta yi amfani da shi a yau ba, duk da dai yaƙin mai cin dogon zango ne, akwai yiwuwar cewa Gobe ko kuma zuwa da safe ko da yamma akwai hare-haren da ƙasar America suke tunanin za su fito musu da wani sabbin makamai ko kuma jirage. To daga wannan lokacin fa Jamhuriyar Musulunci za ta fito da asalin wacece ita. Har yanzu fa tana nan tana fito musu a yanda suke tunanin tana da, wato a yanda suke tunanin ta, a haka take fito musu. Har yanzu bata fito musu a asalin wacece Jamhuriyar Musulunci ba. Amma dai a yanzu magana nake muku, Tel Aviv ta ko ta ina benaye ne suke rushewa, ta ko ta ina missile ne yake sauka, bayan ba a ma san iya adadin mutanen da suka rasa rayukansu ba, kuma sannan ba a san iya adadin iya asarar da aka yi ba. A yanzu haka magana da nake muku, duk da ƙasar a Jamhuriyar Musulunci tana nan tana kai manya-manyan hare-hare ga base-base na American na Middle East da kuma wurare masu mahimmanci na ƙasashen Middle East wanda suka ba da haɗin kai wajen taimakawa kafirai da kuma arna wajen yadda za a yi a yaƙe ta. A yanzu haka tana nan tana bambama manya-manyan ƙasashe wajen tonon man su ne, kamfaninnukan su ne, ma'adanan su ne, bare bare ɗinsu ne, ma majalisar wakilan su ne. Babu dai gurin da Jamhuriyar Musulunci ba ta aiki a yanzu haka ita kaɗai. Saboda haka dan Allah dan Annabi mu dage mata da addu'a. Ubangiji Allah ba ta nasara, Allah ba ta nasara, Allah ya tsaya mata, Allah ya shiga lamarinta. Yanda suka zagaye ta ɗinnan suka mata rubdugu a farawa kaɗai muke alhamdulillah, muke Allah mun gode maka. To dan Allah a ci gaba da addu'a, duk da dai ba su ƙara fito da ƙarfin su ba, amma dai a yanzu haka Tel Aviv tana nan tana bambama, tana ci da wuta.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi Ba gida mai ka je mu nemo gida mai Amina, zo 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 mu nemo gida mai basement. Zo zo zo.
To jama'a, wannan missile ɗin da kuke gani ne ba ko ina bane, a ƙasar Qatar ne, inda a yanzu yanzu nan missile yake sauka a manya-manyan biranen ƙasar Qatar, wanda ɗan uwa daga ciki Hausawan mu za ku ga yana yin bidiyon yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a ƙasar Qatar ne a yanzu haka dai Hausawa, ko kuma in ce kusa 'yan al'umman mu Hausawa na, ko kuma in ce musulmai na ƙasar Qatar, yanzu haka fa abin ya ci tira. Ƙasar Qatar tana nan tana ɗaukan hare-hare ta ko ta ina, gabar da yamma. Ba a ma magana bare ɗinsu na sojoji ko kuma manya-manyan gurarensu, 'yan majalisansu, duk ba a maganar wajen, ba a maganar wajen matatan mansu, dukkan dai gurare masu mahimmanci yanzu ba a maganar su. Jamhuriyar Musulunci dai ta rufe idanta, a yanzu hari take kaiwa ba ƙaƙƙautawa a cikin daren nan. A yanzu haka manya-manyan biranen ƙasan Qatar suna da suna ɗiban hare-haren su ko kuma harin mutane dai suna tsorata ne, amma duk inda kuka ga harin ya sauka, ko wata ko majalisar wakilai ko kuma gidan wasu manya-manya daga cikin sojojin Qatar ɗin, ko kuma manya-manya, ko kuma dai inda wasu Turawa suke a ɓoye, ko kuma wasu Yahudawa da suke a ɓoye a ƙasar Qatar. To dai a yanzu ga bidiyon da yake trending inda wani ɗan uwa Malam Bahaushe yake kuka, yake neman taimako, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin babban birnin Qatar da kuma gurare daban-daban. A ci gaba da addu'a, wannan abun fa sai dai kawai ai salati, ko kuma ce sai dai a ci gaba da addu'a fa, amma ya fi ƙarfin mai ƙarfi fa, saboda ba ku san irin hare-haren da suke kai mata bane a yanzu. Tunda kuga Jamhuriyar Musulunci ta rufe idanta tana kai wannan kazaman haram fa, komai fa zai iya faruwa. A ci gaba da addu'a.